Mun samu nasarar shigowa, don duk zuwan da muke a baya ba mu samu nasarar shigowa cikin wannan haraba ta katanga ba, saboda masu kula da wurin suna ɓoyewa ko in ce ko suna kullewa, ba sa barin a shigo. Amma a wannan karan mun samu tagomashi, sun bar mu mun shigo. To mun shigo ɗin yanzu gashi kuma muna tare da Sheikh Al-Abdul Fani Alkanawi, zai ƙara mana bayani akan wannan wurin da ake kira da katangar Kisra. Akramakallahu, wani bayani za ka yi masu kallon mu akan wannan waje na tarihi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa masu bibiyar wannan gidan TV fatan alkhairi da kuma godiya bisa jimurin kasancewa da mu. Kamar yadda muka sani, malam yayi bayani, wannan guri shi ake cewa da Ɗaq Kisra, wato ainihin wajen shaƙatawa na sarkin Kisra ko fada, ko kuma kamar yadda muke cewa da Hausa katangar sarkin Kisra, wadda kissa ta wannan guri da yake a cikin garin Mada'in a wajen kudancin garin Baghdad. Guri ne wanda yake shahararre kuma a tarihi domin kisan nan da ta faru lokacin da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda muka sani cewa tarihi ya rawaito ranar da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai abubuwa na mu'ujizozi da yawa da suka faru. Daga ciki akwai tsagewar katangar Kisra. Shi dai wannan sarkin Kisra ya kasance sarki ne na ga ainihin garin Farisa, wato ainihin inda yake Iran a yanzu da wannan ƙasashe a wancan lokacin. To wannan guri ya kasance babban guri kamar yadda muke gani, guri ne an yi masa gini na ban mamaki kamar ba zamanin da ya gabata aka yi shi ba. Lokacin da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, lokaci guda aka ga ba zaizayar ƙasa, ba girgizar ƙasa, aka kawai wannan guri ya tsage kamar yadda muke gani, masu kallo za su iya gani gurin nan aka ya tsage, wanda wannan wato ainihin mu'jiza ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama take nuna zalunci fa ya zo ƙarshe a duniya. Ga haske ya bayyana, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma wato wannan kamar wani sako ne zuwa ga duk wani azzalimi ya san wato ainihin ƙarshen sa yana nan zuwa. Da haka wannan guri shi ake cewa katangar Kisra. Kuma kamar abin da nake so ƙara nabawa kan kalla cewa wannan gurin da yawa mutane suna ɗauka kawai aka ce mutanen da kamar ba su da wayewa ko ba su da ci gaba. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka mutanen da da suka gabata waɗannan shekaru mutane ne da suke da wayewa, su ma suna da ƙwarewa irin tasu da fasaha irin tasu. Wannan gini kaɗai aka maka Allah ya isa ya nuna maka wato ainihin ƙwarewa da fasaha ta irin waɗannan mutane, musamman a fagen gine-gine. Gashi dai gini ne muke gani, ba irin gashi dai gini iya gini da tsayi, amma kuma za mu ga ba wani abu da aka sa tsakanin bulo, iya bulo ɗin ne kawai aka jera shi, amma ga wata fasaha nan an yi shi. Wannan ya nuna mana cewa kenan waɗannan mutane su ma fa suna da irin fasaha tasu, ba wai gidadawa ne ko yadda muke ɗauka. Da yawan mutane aka ce mutanen da suna ɗauka kawai ba su da wayewa ko makamancin haka. Da haka wannan guri shine wato ainihin katangar Kisra, kuma tsagewa wannan ita ce mu'jiza take ɗaya daga cikin mu'jizozin da suka faru a lokacin da aka haifi manzon Allah.
To Akramakallahu, wannan tsagewar wannan wuri da kuma kawo ƙarshen wannan fada bayan haihuwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ɓangare na mu'jizarsa, me yake nuna maka dangane da waɗannan dauloli na yanzu waɗanda su ma suke zalunci irin yadda na baya suka kasance suna yi?
Yauwa, kamar yadda muka faɗa ai cewa wannan dama shi amfanin menene, kamar yadda Allah yake cewa siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qabl. Dama shi amfanin tafiya shine mutum ya je ya gani, ziyarar gani da ido, ya ga menene makomar waɗanda suka gabata, waɗanda suka yi aikin kirki ko wanda ba suka yi aiki wanda ba na kirki ba. Amfanin haka shine menene? Ibra, wato ɗaukar darasi, wato da izina. Babban darasi da izina cewa nan ya kasance wata fada ce babba ko wajen shaƙatawa wani babban sarki da yake ganin ya gagari duniya a wancan lokacin. Amma yau gashi nan ya zama kufai, ya zama wato ainihin gashi nan kawai ana ziyartar sa ne saboda wato a je ziyarar gani da ido. Wannan sako ne ga azzalumai ko duk wani wanda yake mulki a yanzu. Kamar yanzu ne a ce wato ainihin bila ka zo ka same ta irin wannan yanayi, ya zaka je yanzu? Kila wani aga mai Ko White House ko abin da ya kama da haka.
Ko fadar White House.
To kaga menene yanzu wanda aka ce bila za ta iya zama haka ko White House, zai ringa zai ce ta yaya haka zai yi. To wannan shi ya kasance a irin wancan wato ainihin shi ma zamanin ko wancan lokacin haka yake, wata babban sarki ne na babban sarki da yake takama yake ji da kansa a duniya. Kuma bayan manzo Allah ya bayyana ya aika musu, manzo Allah ya wa sahabbai kamar yadda ya zo a tarihi bushara cewa wato ainihin a wannan guri wato za su mulki wannan wato ƙasashe. Sai zamanto cewa gashi kuma wasu a lokacin suka ringa wa sahabban manzo Allah dariya, ana cewa ga ku faƙi, ana cewa ga ku fakirai, ba ku da komai, talakawa, amma ya zamanto cewa kuna cewa za ku mulki daulolin duniya. Kuma da ƙarshe abin da ya faru, sahabban ne su suka je suka mulki waɗannan wuraren. Wannan shine a taƙaice abin da zan iya cewa. Haka wannan darasi ne ga waɗanda suke wato ainihin mulki ko suke ganin sun mallaki madafan iko suna abin da suka ga dama. Sai Allah ya ce inna minal mujrimina muntaqimun. Wannan shine a taƙaice.
A kun dai ji bayani daga wurin Sheikh, kuma lalle bayani ne mai fitarwa mai insha Allah, insha Allah mun gama insha Allah.